'Yan uwa musulmi, a cikin wannan rana mai albarka, ranar farin ciki 1 ga watan Shawwal na wannan shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tara mu wannan fili domin yin murna da yin sallar Eid wadda Allah ya mana umarni, Allah ya karɓa mana. Ya ku musulmi, muna taya juna murna da Ramadan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana kyauta da shi. Mun yi azumi, mun yi tsayuwan dare, muna roƙon Allah madaukin sarki ya karɓa mana da dukkan sauran ayyuka. Muna taya juna murna da wannan rana mai albarka, ranar Idi, ranar farin ciki, ranar murna. To Ramadan dai dama baƙo ne, saboda haka ya gama kayansa ya tafi. Kowannen mu ya tunani me ya gabatar a ciki, sa'an nan kuma ya roƙi Allah madaukin sarki ya karɓa masa. Ya ku musulmi, daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya shar'anta mana a yau a wannan rana akwai zakatul fitr, wacce yake farilla ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faralta ta akan kowane musulmi wanda yake da iko, maza da mata, ƙanana da manya. Ya halasta a fitar da ita kwana 2 kafin Idi, sa'an nan mafi kyau a fitar da ita ranar Idi kafin fitowa zuwa sallar Idi. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni cewa a bayar da ita sa'i, misali sa'i ko na dabino ko na sha'ir ko kuma irin abincin dai da mutane suke ci a ɓangaren su na daga za a baiwa, za a ba da a madadin ɗa da bawa da mace da namiji da babba da yaro na daga cikin musulmai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya bayar da ita kafin fita sallah to zakka ce karɓaɓɓiya. Ya ku musulmi, yana daga cikin hikimar zakatul fitr abin da Abu Dawud ya rawaito daga Abu Ibn Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr domin ta zama tsarkakewa ga mai azumi na abubuwan da ya samu ko kuma ya aikata waɗanda yake na kuskure a cikin Ramadan, sa'an nan ta zama sanadiyyar samun abinci ga talakawan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan haka wani malami Alwaki bil Jarrah yake cewa muhimmancin wannan zakatul fitr kamar sujudu sahwi ne wanda mutum ya rafkanuwa a cikin sallah, idan ya sallar nan idan ya ba'di ko qabli za ta ɗora sallar ne ta gyara kuskurensa, to haka nan zakatul fitr take gyara kurakurai da wani targaɗe da mutum ya samu a cikin azuminsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Ya ko musulmi, yana daga cikin mafi girman abin da Allah ya shar'anta ma bayansa a wannan rana shine sallar Idi, wadda yake wata alama ce daga cikin manya-manyan alamomi na musulunci, wadda ke nuna godiya ga Allah madaukin sarki da bayi suke yi, wanda ya taimaka musu wajen cika ibada kammalalliya, rukuni daga cikin rukunin musulunci, kamar yadda Allah ya ce domin ku cika ƙididdiga kwanaki, sa'an nan ku girmama sunan Allah, ku yi kabbara akan shiryar da Allah madaukin sarki ya muku domin ku zama masu godiya. Kuma Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni musulmi ga baki ɗaya kwai da kwarkwata su fita zuwa sallar Idi, hatta mata masu uzuri na haila su ma za su fita domin su halarci alkhairi, su shaida alherin wannan rana da addu'o'i da musulmi suke gabatarwa. Ya ku ’yan uwa masu mawadata, ku taimaka ma ’yan uwanku waɗanda yake mabukata ta hanyar ciyar da su, musamman wannan lokaci da abubuwa suka yi kunci, da kuma tausasa musu, domin wannan yana daga cikin manya-manyan ayyuka na ɗa'a wanda ke sanyawa albarka ta sauko mai yawa gare ku. Ya tabbata a hadisi, Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da safiya ke gari ke wayewa face Allah na saukar da wasu mala'iku guda biyu. Ɗaya daga cikin su addu'a yake yana cewa ya Ubangiji, ka ƙara ma duk mai bayarwa, duk mai ciyarwa, ya Allah ka maye masa, ka bashi mafiyin abin da yake bayarwa. Shi kuma gudan yana addu'a yana cewa duk mai riƙewa yana hanawa, ya Ubangiji Allah ka sanya masa hasara, Allah ya tsare mu. Ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu nemi sasanci ga Allah madaukin sarki ta hanyar tuba da istighfari da nisantar aikata zunubai, domin sakamakon da zunubi yake dawo ma al'umma da shi mummunan sakamako ne. Yana daga cikin manya-manyan sabubba da ke sa Allah ya janye ni'ima daga bayansa, sa'an nan a samu matsala dangane da tsaro, dangane da kuma tattalin arziki, wanda su ne manya-manyan miskilolin da suke fuskantar mu a wannan ƙasa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah ya buga misali dangane da wata alƙarya wacce yake amintacciya mai natsuwa, ko daga ina arziki na kwararo mata, amma sai ta kafirce ma ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ɗanɗana mata, wato ya ɗanɗana mata yunwa da tsoro akan abin da suka kasance suna aikatawa, ma'ana sakamakon zunubi. Allah madaukin sarki a wata aya ke cewa Duk abin da ya same ku na wata musiba, ku sani cewa saboda abin da hannayenku ne suka aikata, kuma Allah maɗaukin sarki yana yafewa, yana afuwa da yawan abubuwan da muke aikatawa. Sannan ya ce barna ta bayyana a tudu da ruwa a sanadiyar abubuwan da mutane suka aikata na zunubi, saboda haka Allah ya buɗe kafar wahala don ya ɗanɗana musu kaɗan daga cikin abin da suke aikatawa domin ko sa yi tunani su dawo. Akan haka muke kira ga hukumar ƙasa ta tarayya da ta jihohi cewa su ba da abin da ke kansu na wajibi na kulawa da talakawan da ke ƙarƙashinsu na amana da kuma fuskantar wannan ƙalubale musamman na tsaro wanda ke yin barazana kan ɗorewar wannan ƙasa da kuma hanyar samun abinci na al'umma, musamman noma kenan, musamman a arewacin ƙasa. Wannan mushkila ta kai ga ta haddasa ƙaruwar aikata miyagun ayyuka da yaɗuwar yunwa da tsoro da firgici a zukatan 'yan ƙasar nan ta Najeriya, musamman kuma manoma waɗanda suke tallafa ma wannan ƙasa domin samun abinci, waɗanda yake wannan shine sana'ansu ta asali. Wannan kuwa abu ne mai hatsarin gaske. Allah maɗaukin sarki ya baiwa gwamnati ikon ɗaukar matakin da ya dace. Ya ku musulmi, ku bibiyi Ramadan da azumi guda 6 a cikin Shawwal, wannan shine zai zama mafi cika dangane da ladarku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumci wata Ramadan ya bibiye shi da guda 6 a Shawwal, to yana da kamar ladan ya shekara yana azumi. Sa'an nan ya ku musulmi, kar mu manta da ƴan uwanmu da ke cikin halaye daban-daban, musamman waɗanda ke Filistin da na Sudan da sauran ɓangarorin ƙasa, ɓangarorin duniya. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya yaye masu, ya ba su mafita, kuma ya tsare jinane da dukiyoyi da addinai da addini da kuma kowane al'amari wanda ke taimaka mana a wannan rayuwar. Allah maɗaukin sarki mai iko ne akan komai. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan waɗanda suka rasu a cikin mu, ya karɓi ayyukan mu, ya mana gafara, ya maimaita mana duk abin da muka gabata a Ramadan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Marasa lafiyar mu Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka albarkace su da lafiya. Malamin mu Sheikh Tajuddin wanda yake yanzu haka yana asibiti, Allah madaukin sarki ya bashi lafiya. Allah ya dawo mana da shi lafiya cikin ƙoshin lafiya da ƙarin imani.